أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Jiya in ba a manta ba mun tsaya akan aya ta 46 cikin suratul Shura. Yau da yarda Allah za mu tashi akan aya ta 47. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Allah madaukakin sarki ce istajibu li rabbikum, kira yake ku amsa kiran Ubangiji, ku amsa zuwa ga Ubangijinku min qabli an ya'tiya yawm, kamin nan rana ta zo, ranan da la maradda lahu min Allah, babu kome daga wannan ranan, min Allah, daga Allah, shine ranar tashin kiyama. Ma'ana ku amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala da ya kiraye ku ta bakin annabawa, ta bakin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ku karɓi addininsa, ku kadaita shi da ibada, ku yi imani da manzonsa, ku yi imani da littafinsa. Tun kamin a zo ranar da za mutum zai yi fatan ina ma a maido da shi duniya ya sake wani abu, kamar yadda a baya muka ji kafirai suka yi ta nema. Mun fahimta? Saboda a wancan lokacin lokaci ya kure, da zarar mutum ya riga ya mutu bai aikata ba, to ba zai iya samun daman ya dawo ya zo ya ce zai sake aikata wani abu. Malakum min malja'in, kuma a wannan ranar ba ku da wani mafaka inda mutum zai gudu ya ɓoye ko ya tsira da ba za a iya ganinsa ba. Allah ya ce yau mai izin, wannan ranar, wa malakum min nakirin, kuma ba ku da wanda zai yi inkarin abin da za a yi muku na azaba. Ranar tashi a kiyama in dai mutum ya shiga hannu to ya shiga hannu ne kawai. Na farko ne ba zai samu daman ya dawo ba. Na biyu ba zai samu daman ya fake ya ɓoye ba. Sannan na uku ko babu wani wanda zai zo ya ji tausayinsa ya ce bari zai yi masa faɗa ya yi inkarin abin da ake so a yi masa. Duka wannan babu. Saboda haka mafakarka daga nan duniya za ka nema, abin da zai inkari ga abin da za a yi maka azaba daga nan duniya za ka nema, kuma abin da zai kutar da kai da yin da na sani na ma ka dawo duniya, to duka dai a nan duniya za ka aikata. Saboda haka a nan kuma abin da ake buƙata, istajibu li rabbikum, ku amsa kiran Ubangiji ku ne kawai. Na'am.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ.
وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Allah ya ce fa in a'radu, idan suka ƙi amsa kira ɗin sai suka juya baya, suka kau da kai ga zuwa amsa wannan kira da aka ce su amsa kiran ubangijinsu, wa ma arsalnaka alaihim, kai manzon Allah ba turo ka don ka kiyaye su ba ko ka yi gadin su. Wannan ba shine abin da Allah ya turo ka. In alaika, ba komai yake kanka ba, illa bala, sai isar da sako. Mun fahimta? Idan manzon Allah ya yi kira cewa a zuwa amsa kiran Allah, in mutane sun amsa, sun amsa domin kansu. Wanda ya kau da kai ya ƙi amsawa, ko kuma babu ruwan manzon Allah don baka amsa ba, ba zai zo ya ce sai lallai lallai ya tsaya a kanka ka amsa ba. Wannan ba a ɗaura masa wannan nauyin ba. Iya abin da aka ce ya yi ya isar maka. Idan ya isar maka kaji, shi kenan ya zama hujja a kanka. In kai aiki da abin da ya zo maka da shi, ko sai ya zama hujja ne gare ka ka samu. Allah ya ce wa inna, lallai mu, idza azaqna al-insana minna rahma, idan muka ɗanɗana wa mutum daga gare mu wata ni'ima da rahama, fariha biya, sai ya yi farin ciki. In ya je kasuwa ya riba, farin ciki. Ya samu promotion, farin ciki. Ya samu aiki, farin ciki. Ya samu aikuwa, farin ciki. Gonansa an yi ruwa, farin ciki. Wannan ɗan adam kenan. Da zaran ya samu wata ni'ima ko wani abu na rahama, to sai kaga yana farin ciki. Wani zai yi farin ciki irin farin cikin da ya dace da shari'a. Wani garin farin ciki kuma sai ya saba wa Allah. Don mutumin da zai samu nasara akan wani abu ya shirya walima ya gode ma Allah, kaga ba za ka hada shi da wanda zai shirya fati kuma a saba ma Allah. Mun fahimta? Saboda haka farin ciki sai ya gode ma Allah. Wa in tusibhum sayyi'a, in kuma wani mummunan abu ne ya same shi, asara, asaran dukiya, ya samu demotion a wajen aiki, an kore shi a makaranta ko an kore shi a wajen aiki, ko dai gonansa an shiga an cinye ko ya bushe, ko wani gobara ta kama ko gidansa ko wani abu, ko an masa rasuwa, ‘ya'yansa, ɗansa ya rasu ko matarsa, to nan kuma sai ka ga Allah ya ce sai ka samu bima qaddamat aydihim, wannan abin da ya same shi nan muna nan sakamakon abin da hannayen suka nema masa, sai fa innal insana kafur, sai ka ga mutum ya kasance yana butulcewa, ma'ana sai ya manta wancan ni'ima da Allah ya yi masa, kuma sai ka ga yana kafirce ma wannan ni'ima. Sai ka same shi da yawan mita, sai ka same shi da ƙaran mahaliccinsa. Eh, mun fahimta? Yana samu yana jin daɗi, yana samu yana jin daɗi. Ranan da ya rasa sai kuma ya cika mutane da complain, sai kuka, sai kuka, sai ƙorafi. To wannan ɗabi'ar ɗan adam ne. Kuma Allah ya sha nanatawa cewa abin da zai samu mutum kuma na mummunan abu, sakamakon abin da aiki hannayensu suka aiwatar masa ne. Ta yiwu ya aikata wani aiki ne, Allah sai ya jarrabe shi sakamakon wannan aiki ne. To amma shi ba zai dubi ta ɓangaren sa cewa shi ma ya aikata laifi shi ya sa aka jarrabe shi da wannan jarrabawa ba. A'a, sai dai yana ganin kawai Allah ne bai kyauta masa ba ko bai yi masa ba. Wani har ya kai ma ga canfa wasu. Wani idan har ƙilan ya sai ya gina gida ne ya shiga, ce saboda ya shiga wannan gidan ne karayan arziki ya same shi. Wani idan mota ne ya saya sai ce saboda wannan mota. Wani kuma idan ya auri mace sai ce saboda wannan matan. Da komai nashi yana tafiya, amma daga ranar da matan ta shigo gida komai abu ya rikice. Mun fahimta? Wani ya zargi makwabcinsa, wani ya zargi abokin aikinsa. Eh, ai wayannan su suka hada munafuci aka kore ni. Ai wannan shi yayi min wani abu, yanzu ba a zuwa kasuwa, ba na samun kasuwa. To duka wannan to ya zama cikin kafircewa na ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana kai. Shi kuma rayuwar ɗan adam kuma kullum tsakanin jarrabawa ne. In kaga Allah ya hore maka ni'ima, jarrabawa ne. In kaga Allah ya jarrabe ka da wata musiba kuma jarrabawa ne.
Wanda Allah ya bashi ni'ima ya jarrabe shi ne ga godiyan, irin godiya da nau'in godiya da zai masa. Wanda Allah ya jarrabe shi da rashi kuma zai ga irin haƙurin da zai iya yi. Saboda haka kowanne yana da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء أقيم ويجعل من يشاء أقيما إنه عليم قدير.
Cikin ni'imomin Allah da yake wa ɗan adam shine Allah subhanahu wa ta'ala yake jera mana a cikin wannan ayoyi guda biyu. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Na Allah ne mulkin sammai da ƙasai, mulkin gudanarwa da kuma sarrafawa duka na Allah ne, abin da ke cikin sama da kuma abin da ke ƙasa. Gaba ɗaya shi ya mallaka kuma shi ke da iko da su, shi ke sarrafa abin da ke cikin su. Allah madaukakin sarki ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Abin da Allah ya ga dama yake halitta. In ya tashi halitta kuma baya shawara da kowa yake yi. Mun fahimta? In ma abin da ya halitta din ya yi ma kyau bai yi ma kyau ba, Allah ne ya zabi ya ga daman yin wannan halitta din. Ya halicci balarabe ya mai da shi balarabe, ya halicci bakin fata ya mai da shi bakin fata, haka Allah ya ga dama. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ba wai shawara yayi da wani ba ya ce bari kai ka zama balarabe wannan ya zama bakin fata, ba. Ya halicci wani namiji, ya halicci wasu mata, ya halicci mutane, ya halicci aljanu da dabbobi, duka Allah subhanahu ta'ala ganin damansa ne ya irin wannan halitta. Mun fahimta? Sai ce ya habu liman ya sha'u inasa. Allah cikin ganin damansa yana wa wanda ya ga dama kyauta, kyautan ‘ya'ya mata. Mun fahimta? Sai ka ga mutum yana ta zuwa yara mata kawai, ‘ya'ya mata zalla, ‘ya'ya mata zalla. A da idan mutum ya haifi ‘ya mace suna ganin abin kunya ne, suna ganin abin kunya ne. Har ya kai ga ma a al'adar Larabawa kamin zuwa musulunci, ya mace in an haife ta ba a son wani ma ya san cewa an haifa maka, sai ka ɗauka ka je ka binne ta da rai, ka kashe ta kawai, saboda gani kunya ne. A lokacin ba mace ba ta da wani kima a wajen mutane, a cikin mutane ba ta da wani kima, kimarta da kaya duka ɗaya ne. Ana iya a ɗauke ta a sai da ita yadda ka san kayan haja ne haka take. To sai ya zama na kawai mutum yana ganin idan har an haifa masa ya mace, to wani ma rufe fiskansa yake kar a gan shi. Shi yasa wani a lokacin da matarsa za ta haihu baya son kowa a waje sai shi ya fara gani mai ta haifa. Idan ya mace ce to shi kenan fa ba wanda zai san menene, ba za a san ma ta haihu ba. Uwar ko da tana kuka ba za a raba ta da wannan yarinya. Wannan ɗabi'a ne na jahiliya. To ba su fahimci, ba su san cewa kuma ya mace ɗin kyauta ne na Allah ba. Ya mace kyauta ne na Allah. Akwai hikima kuma na Allah subhanahu ta'ala da ya zaɓa mutum ya mace. Daga cikin hikima yana zama sila na samun aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka haifa masa ‘ya'ya mata guda biyu, ya rene su har suka girma ya aurar da su, to yana tare da ni a cikin aljanna. Haka wanda aka bar masa ‘yan ƙanne mata guda biyu ko sama da biyu ya rene su har suka girma ya aurar da su, annabi ce yana tare da shi a cikin aljanna. To kaga sai kenan yana daga cikin hikima na ainihin samun ‘ya'ya mata ɗin shine hanyar samun aljanna, kamar yadda ya tabbata cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka zabin Allah ne ya arzurta wani da samun ‘ya'ya mata zalla. Wa ya habu liman ya sha'u zukura. Sannan Allah yana yin kyautansa kuma ga wani ‘ya'ya maza zalla su kuma. Wani kuma za ka samu yara maza yake zubarwa kawai. Samu yara da yawa amma dukkan su maza, babu ya mace ko guda ɗaya. Wani ya tara ‘ya'ya mata, wani kuma ya tara ‘ya'ya maza. Mun fahimta? Allah ya ce au yuzawwijuhum zukrana wa inasa. In ya ga dama kuma sai ya mixa maka. Ya sai ya baka mix maza da mata ɗin. Sai ya zama na kana tara, ka haifi ɗa namiji, ka haifi ya mace a cikin ‘ya'yanka. To duka wannan kyautan Allah ne. Allah ne yake kyautar wa bayansa abin da ya ga dama. Sai ce wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wani kuma in Allah ya ga dama sai ya mai da shi bakarare, shi kuma bai da haihuwa, ko ya zama na shi namijin baya haihuwa, ko ita matan ba ta haihuwa. Sai ya zama na iya tsawon rayuwarsa yana son ɗa, yana son ya, yana son haihuwa, sai ya rasa. Ƙila ma ya tara dukiya, ga dukiya birjik, ya tsufa, ya manyanta, amma babu haihuwa. Ya auri wannan ya saka, ya auri wannan ya saka, ya caccanja mata manya, ƙanana, duk inda aka ce ya ji zuriyarsu suna yawan haihuwa ya je ya ɗauko. Ya shiga likitoci su dube shi, malamai su karɓe kuɗinsa, masu maganin gargajiya su karɓe, amma duka dai Allah bai nufe shi da samu ba. To ba yanda ya iya kuma. To haka Allah yake yin kayansa. Wani ‘ya'ya mata, wani ‘ya'ya maza zalla, wani maza da mata, wani kuma ko guda ɗaya. To idan mutum ya fahimci sirrin ayan nan, baya buƙatar tada hankali wajen haihuwa. Baya nufin cewa idan kana da wata illa na cuta da zai iya hana ka haihuwa ka nemi magani. Tunda malamai a fiqhu sun ba da hukuncin mutumin da bai da lafiya ta ɓangaren saduwa da mace har su samu haihuwa, ya je ya nemi magani tsawon shekara guda. Kaga kenan a sai yana iya zama cewa ciwo ne ya hana shi wannan ɗin, kuma ana iya maganta shi. Idan kuma ciwo ne, shari'a bai hana ka neman ainihin magani ba. Mun fahimta? Amma idan har ka buga ka ya gagara, to ka yarda da wannan aya cewa Allah ne bai nufe ka da samun ɗa ba. Sannan kuma maganan don baka samu ɗa ba a lokacin da kake ƙuruciyarka ko kana samartakanka ko kana da ƙarfinka, baya nufin cewa kana iya barin duniya baka da ɗa. Mun fahimci wannan? Baya nuna haka. Idan ka duba Annabi Zakariya, in ka dubi tarihinsa, ai yaushe ya tashi samun ɗa? Sanda ya tsufa. Sanda ya tsufa Allah ya hore ya bashi mai ɗa Yahaya. Idan ka dubi Annabi Ibrahim, sanda ya tsufa, har ma lokacin da aka yi masa bishara zai samu ɗa, matarsa take mamaki, take cewa ya za a yi mijinta gashi ya tsufa, ita ma ta zama, ta riga ta zama ta yi rauni, ta yaya za a ce za su haihu? Aka ce mata, "Atajabina min amrillah?" Yanzu ake mamaki lamarin Ubangiji ne. Kuma sai Allah ya bashi haihuwa. Mun fahimta? Ya haifi yaro, ɗan yara biyu, ya haifi Ishaq, ya haifi Ismail. Mun fahimta? To saboda haka don ka ga cewa ka manyanta baka haihu ba, baya nuna haka. Kuma ba wai karka ce to ai wancan annabawa ne, Qur'ani ya ce maka ya tsaya kan annabawa? Don ko mu a idon mu akwai tsohon dattijo wanda ya manyanta, amma kuma daga ƙarshe ya samu haihuwa. A Demsawa ma, ɗan uwan su Ustaz Bello ne ma ke ji ko? Sun da ya tsufa da kekensa yake da ƙyar da ƙyar yake tafiya agric ɗin nan, ya zo ya auri mace kuma ya samu haihuwa da tsufansa. Saboda haka ba wanda ya ce don ka tsufa shikenan ka gama, a'a. Sa'adu ibn Abi Waqqas, ƴarsa guda ɗaya Da ya yi rashin lafiya har ya yi wasiyar rabar da dukiyarsa saboda bai da magada. Annabi sallallahu ya ce masa a'a, ya bar wa magadansa wani abu da za su gada. Amma daga ƙarshe mai ya faru? Ya zo ya samu ƙarin ‘ya'ya. A lokacin yana ganin kamar bai ba zai samu yara ba, amma kuma ya zo ya warke, ya samu lafiya, ya hayyafa. Mun fahimta? To saboda haka haihuwa na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Amma dai hikima shine kullum ka roƙe shi alkhairin abin da zai baka, ka roƙe shi ɗa na gari. Don wallahi wani aihuwan gara ka zauna baka da ɗa, don duk ɗan da za ka haife shi sakamakon haifansa ya jefa ka wuta, to gara ka zauna baka da ɗa. Abin da ya faru da Annabi Musa da Hajar a cikin tafiyansu, ba yaro suka gani yana wasa ba, Hajar ya kama ya yanka. To me ya faru? Da ya zo ba mu Annabi Musa bayani, ya ce yaro nan zai fitar da iyayensa, shi yasa Allah ya umarce shi ya kashe shi don Allah ya canza masa da wasu mutanen. Suna iyayen suna son yaron ne fiye da kima, kuma da an bar yaron ya girma zai ma sa iyayen su yi ridda su bar addini. To kaga sake nan, inda za ka haifi ɗanka ya zo daga ƙarshe ya kai ka wuta, gara ka zauna baka da. Shi yasa daga ranar da za ka daga auren matanka aka ce ka fara zaɓa ma ‘ya'yanka uwa ta gari. Bayan wannan, wanda ta shigo gidanka ka yi addu'a alkhairinta, don kar ta zo ta zuba maka shaidanu a cikin gida. In kun zo saduwa ka yi addu'a don ka kori shaidan, kar shaidan ya yi tarayya da kogin saduwa da ita. To duka wannan fa tattali ne don samar da yaro na gari. Amma kai ka ce a'a, ni dai Allah ya sa samu a kowane iri, to lallai kuma za ka iya kuka da abin da Allah zai iya baka. Mun fahimci wannan? Saboda haka samun ‘ya'ya ni'ima ce daga Allah, shi yake ba da shi kamar ga wanda ya ga dama. Don ya hana ka ɗa kuma kar ka yi fushi, Allah ya san me hikiman da ya sa bai baka ɗan ba. Na'am.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Allah ya ce innahu alimun qadir, lallai Allah masani ne kuma qadirun, mai iko ne akan abin da muka yi bayani. Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah, mutum bai kasance Allah zai masa magana ba illa wahayin, sai ta hanyar wahayi, aw min wara'i hijab, ko kuma yayi magana da shi yana jin maganar Allah amma baya ganin Allah bayan shamaki, aw yursila rasulan, ko kuma Allah ya turo masa mala'ika a matsayin shi ne dan aikin Allah zuwa gare shi da wahayi, fa iya izini ma ya sha, sai ya yi masa wahayi da izininsa abin da Allah ya ga dama. To hanyar alaƙar Ubangiji da mutane hanyoyi guda uku ne kamar yadda wannan ayar take nuna. Na farko shine wahayi. Wahayi kuma malamai sun kasa shi kamar gida biyu. Mun fahimta? Wahayi wanda shine Allah zai yi wa annabi a lokacin da zai yi, kuma annabin zai shiga wani yanayi na tsanani, har ake bayanin cewa idan annabi sallallahu wahayi yana sauko masa a lokacin da ake tsananin sanya mashi zufa zai haɗu. Yana kan dabba, wahayi zai sauko masa, dabban ta gagara ɗaukansa saboda nauyin abin da ke sauko masa. Mun fahimci wannan? Saboda nauyin abin da ke sauko masa. To wannan wahayi shine wahayin saƙo na Allah zuwa ga annabi, wanda babu wasiɗa na mala'ika tsakani. Mun fahimta? Babu wasiɗa na mala'ika. Allah subhanahu ta'ala yake wa annabi wahayi kai tsaye ko ta hanyar mafarki. Mun fahimta?
Kamar yadda annabi zai yi mafarki kuma ya wayi gari abun ya tabbata, ko kuma ya yi mafarki Allah yana ba shi umarni kuma umarnin ya zama umarni ne, kamar yadda ya faru da Annabi Ibrahim alaihi salam da ya yi mafarki cewa yana yanka ɗansa, sai ya kira ɗan ya gaya masa, ɗan ya ce ka cika umarnin Ubangijinka, saboda ɗan ma annabi ne, shi ma annabi ne, sun fahimci cewa mafarkinsu wahayi ne. Mun fahimci wannan? Akwai wahayi wanda yake kuma ilham, wahayi ne wanda Allah zai sa wa mutum ilhami. Shi wannan bai taƙaita daga ga annabawa kawai ba, kowa ma Allah yana iya masa wannan ilhami. Abu ne wanda za ka ji a jikinka ya kamata ka yi abu kaza, in kai sai ka ga ya dace. Kana zaune a nan shikenan sai ka ga jikinka yana nuna ma gara ka je gida, gara ka tashi ka je gida. Kana zuwa gida sai ka ga zuwan kan nan fa ya tari wani barna. Ƙila kana zuwa sai ka ga wuta yana tarwatsi a mitanka, ce kai a sai da ban dawo ba kada an samu matsala. To waye sanar da kai ka je gidan nan? Jikinka ne ya gaya maka. To wani ilhami ne Allah subhanahu wataala zai jefa maka ka buƙaci yin haka. Mun fahimta? Irin wahayin da Qur'ani ya tabbatar Allah yake wa kudan zuma, haka Allah yake ko yana wahayi zuwa kudan zuma. To kudan zuma annabi ne da za a yi masa wahayi da ayoyi ka kai sako? Babu. Saboda kudan zuma sai Allah shi ke masa wahayi ya ji ilhamin cewa ga irin itatuwan da idan ya je ya ci furensa zai samar da ainihin zuma mai zaƙi, ko zai samar da zuma mai kala ko fari ko wani abu makamancinsa. To wannan kaga wahayi ne na ilhami da Allah yake jefa ma mutum ko dabba ko kuma ƙwari na gaba ɗaya. Irin wahayin da Allah ya yi wa uwar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da aka haifi Annabi Musa ana ƙoƙarin za a kashe shi, Allah ya yi mata wahayi cewa ya ɗauki yaron ya sa a cikin akwati ya jefa, ta sa a cikin akwati ta jefa a ruwa. To kaga wannan wahayi ba wai mala'ika ba ne, ba wai kaza ba ne, a'a, wahayi ne yadda sai ka ji jikinta ya nuna mata ga dabarar da ya kamata ta yi. Kuma wannan shiriya ne daga Allah subhanahu wa ta'ala ke shiryar da bawa. Mun fahimci wannan? Wannan shi ba a ɗaukan shari'a akan irin wannan wahayi. Mutum ba zai zo ya ce to kai jikina ya gaya mini kamar ya kamata in yi wani nau'i na ibada ba. A'a, ba a ɗaukan shari'a kansa, ba a samar da shari'a irin wannan wahayi. Wahayin da ke samar da shari'a shine wahayi da aka yi wa annabi ko manzon Allah ya gabatar wa al'umma a matsayin shari'a, Allah yana ba da umarni. Wannan shine wahayin da zai zama wahayi. Mun fahimci wannan? Kuma irin wannan wahayi an tattara tsakanin Qur'ani da hadisai na qudusiyya da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma irin wannan wahayin ba a yi wa kowa sai annabi. Kuma irin wannan wahayin bayan mutuwan annabi ya tsaya, ba a sake yi, ba a yi wa kowa ba. Sayyidina Ali an gan shi ana tambayansa, shin akwai wani wahayi banda Qur'ani da kuke da shi? Sai ce babu, sai dai fahimta da Allah yake ba mutum cikin Qur'ani. Wannan fahimta kuma wani abu daban ne, ba wahayi ba ne. Saboda Qur'ani kowa zai karanta kuma ga irin fahimtar da kowa zai yi. Yanzu aka ɗauki aya ka samu malamai guda biyar kowa ya fassara maka, sai ka ga kowa da irin fahimtar da Allah ya kore masa, wanda kuma duka sai ka ƙaru a ciki. To kaga wannan fahimta ce in ji Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Mun fahimta ya kore wahayi. Saboda haka babu wani Qur'ani daban wanda ba wannan Qur'ani ba, kamar yadda wasu ƴan shi'a suke da'awa. Kaga kuma su ƴan shi'a suna son Sayyidina Ali, amma kuma ga abin da Sayyidina Ali ya kore cewa babu wani wahayi, balle tana ce akwai suna da wani Qur'ani wanda aka yi wahayi wanda ba wannan ba, babu shi. Mun fahimci wannan? Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suna zaune suka ce to bari mu tashi mana mu kai wa Ummu Aiman ziyara. Ummu Aiman wata mata ce sahabiya. Yace mu kai mata ziyara kamar yadda manzo sallallahu lokacin da yake da rai yana ziyartar ta. Suka ɗunguma suka je wajenta, tana ganin su sai ta fashe da kuka. Tana kuka sai suka ce haɓa Ummu Aiman, me zai sa ki kuka? Baki san cewa inda annabi ya tafi wajen Allah nan ya fi masa akan abin da ke baya ba? Sai ta ce ai ba wai ina kuka saboda ban san cewa abin da manzo Allah zai samu a wajen Allah ya fiye masa alheri akan abin da zai bari a baya. Ina kuka ne saboda wahayi ya tsaya. Sayyidina Umar bai ce mata a'a wa ya gaya miki wahayi ya tsaya, bai faɗi haka ba. Sayyidina Umar bai ce haka ba. Sayyidina Umar da Abubakar gaba ɗaya Tunatar da su da ta yi cewa wahayi ya yanke nan, sai ta zaburar da su cikin kuka, su ma suka kama kuka tare da ita. Kaga wayannan su suka rayu tare da manzon Allah, su ne suka fi kowa fahimtar addini. In kana neman number one da ya fi kowa ilimi da fahimtar addini, Sayyidina Abubakar. In kana neman number two, shine Sayyidina Umar. Akan wannan jerin ne aka khalifatar da su bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wani ba zai zo ya ce maka kuma an masa wahayi ba tare da ba da wani shari'a daban ko kuma wata ibada daban wanda kai za ka ɗauka. Idan ka yi haka, baka yadda cewa wahayi ya yanke ba kenan. Kuma Alƙur'ani ya tabbatar mana cewa addini ya gama cika kamin manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda haka duk mutumin da ya zo ya ce ga wani sabon ibada da na yi ni ma aka yi min wahayi, to kamar ya buɗe maganar addini ya cika nan ba a yarda ba kenan. Eh, yanzu zai musanta wancan ayan kenan. Mun fahimta? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sa ba a sake yi wani wahayi da wani abu na addini ba, babu shi. Ko da a mafarki ne, babu shi. Mafarki da ɗan mumini zai yi, mafarkin annabawa gaskiya ne, abinda suka gani wahayi ne. Amma kai mumini mafarkinka, in mafarkin alkhairi ne, hasana ne, to wani bishara ne Allah yake maka. Mun fahimta? Albishir ne Allah yake maka. Kasantuwar Allah ya yi maka albishir kuma baya nuna cewa Allah ya saba ka sabon shari'a. Idan kai mafarki, a cikin mafarkinka ka ga wani abu wanda ake umurtar ka saɓanin abin da manzon Allah ya barka a kai, to ka sani mafarkin ba daga Allah ba ne, daga shaidan ne. Daga shaidan ne. In dai ka yi mafarki wani ya zo ya ce ya baka wata nafila ko wani nau'in samfurin azumi ko wani samfurin ɗawafi ko wani samfurin zikiri ko wani samfurin salati wanda ba irin abin da manzon Allah ya barka a kai ba, mun fahimta, to daga shaidan ne. Ko kuma mutum ya zo ya maka tahdidin wata ibada, ce nafilan nan adadi kaza za ka yi, zikirin nan adadi kaza za ka yi, abu kaza adadi kaza, ba wai irin wanda Annabi ya barka a kai ba, to wannan daga shaidan ne. Amma idan mafarkin ya yi muwafaƙa da abin da ya zama sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan kuma albishir ne da kuma jaddada maka abin da za ka yi. Ka kwanta bacci ne sai ka yi mafarki wani ya zo yanke tasar ka, tashi ka yi ƙiyamun laili, lokacin ƙiyamun laili ya yi, sai ka farka, sai ka tashi ka yi ƙiyamun laili, akwai sabon abu a ciki? Kaga wannan albishir ne, mafarkin mafarki ce mai kyau. Mun fahimta? Amma in wani abu ne saɓanin wannan, to wannan ya zama ba mafarki ba, wannan wani abu ne daga shaidan. Ko da ko wanda ya zo ya gaya maka ya ce ni annabi ne, shaidan ne. Don hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya gani a cikin mafarki to ni ya gani, shaidan baya ɗaukan kamanni na. Hadisin baya ce maka duk wanda ya ce maka a mafarki ni annabi ne to annabi ne. Hadisin bai faɗi haka ba. Akwai bambanci mutum a cikin mafarki zai ce maka ni annabi ne, da kuma wanda zai zo ka ga siffar annabi ne daga sama har ƙasa, siffar annabi ne. To wanda kaga siffar annabi ne daga sama har ƙasa annabi ne. Amma wanda zai zo ya ce maka ni annabi ne, siffarsa bai dace da annabi ba, to shaidan ne. Mun fahimta? Don shaidan maƙaryaci ne, zai iya yin ƙarya. Shaidan zai ce maka shi Allah, shi zai ce maka shi annabi ne, shi zai ce maka shi waliyi ne, shi wani abu ne ma. To saboda haka ba a ɗaukan magana a irin wayannan. Yawwa. Saboda haka ko da mutum ya zo a mafarki ya ce maka shi annabi ne, ka dubi siffarsa, ya siffantu da siffofin annabi. To sai dai abin tambaya, ka san siffar annabi? Ai kamin ka kwatanta wanda ka gani a mafarkin da annabi, ai sai ka ga annabi. Eh, ka ga abu sai a ce maka abun nan yayi kama da zaki, to ka taba ganin zaki? Kamin ka kwatanta kamanninsu. Kaga idan mutum ya zama baki ne, ai ba annabi ba ne, don annabi ba baki ba ne. In gajere ne sosai ba annabi, don annabi ba gajere ne sosai ba. Mun fahimta?
In mai tumbi ne mai girma, ba annabi ba mai tumbi ba ne. Akwai siffofin annabi, hadisai sun tabbatar. Ka karanta Shama'il Muhammadiyya, za ka samu siffofinsa. Cikin Muwaɗɗa Malik ta ƙarshe ƙarshe akwai siffofin annabi, ka karanta. In ka gani sai ka dace ka yi mafarki da wanda ya yi kama da abin da ka sani in na siffar annabi, to wannan kan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma duk mutum ya yi da'awan cewa ni annabi ne, amma bai yi kama da abin da ka sani na siffofin annabi ba, to wannan ba annabi ba ne. Mun fahimta? Ko da ko ya zo maka da wani abu, za ka ɗauka ba. Kuma in annabi ne, ba zai zo maka da wani abu sabo ba, sai dai ƙila ya tunatar da kai akan abin da da ba ka yi wanda yake yana cikin sunna. Mun fahimci wannan? To saboda haka wahayi annabawa ne zalla ake wahayi. Duk mutumin da ya yi da'awan an masa wahayi a yanzu, so yana da'awan annabci ne. Duk mutumin da ya yi da'awan shi annabi ne kuma ya kafurta. Duk wanda ya yarda da cewa shi ɗin kuma an masa wahayi, shi ma ya kafurta, don ya kafurce ma Alƙur'ani. Da Alƙur'ani ya tabbatar da annabi shine khatimul anbiya. Amma mutanen Ahmadiyya, Ahmadu Gulam, suka ce khatimul anbiya suna yana nufin zoben annabawa ne, ba wai cikamakon annabawa ba. Da annabi ya ce la nabiyya ba'di, sai suka ce la nabiyyu. La din wai shine sunansa ne la. Nan ce in ka ce la nabiyya ba'di, babu annabi bayan, sai ce a sunansa ne babu. La din wai la nabiyyu ba'di, ana la ne annabi a baya, to shi kuma shine la. Ga yadda ake juyawa. Kuma shi yana da mabiya suna nan da yawa a area Pakistan ɗin nan, Larabawa nan da yawa suna bibiyar su. Mun fahimta? Kuma suna da ƙarfi sosai. Tashoshin talabijin da suke da shi suna nan da yawa akan satellite ne. Za ka gansu kullum da rawani da sauransu da manyan gemu da wani. Daga wannan za ka ga duka mai abu ne wanda ke da'awa ne na kafirci, don kuma ba su da bambanci da su Musailamatul Kazzab. Mun fahimci bayani? Saboda haka duk mutumin da ya ce maka yayi da'awan annabci da wahayi a yanzu, yana da'awan annabci ne, musamman idan ya zo da sabon shari'a cewa Allah ya yi masa wahayi wannan abu kaza ibada ne a yi, to wannan babu bambancinsa da annabi aka yi da'awa. Kuma yarda da wannan kafirci ne, shi ma abin da yake faɗa ne kafirci. Mun fahimci wannan? Amma da'awan mafarki wani abu ne daban, shi kuma a babin ru'ya ne wannan yake ciki. Ko kuma ilhami, ilhami ko mun yi bayani sa, wannan abu ne wanda Allah zai sa mutum a ciki ya ji gara yayi kaza. Kana zaune ka ce gara ka, wani lokaci kana zaune sai wani abu ya ce kai tashi mana, kana tashi wajen sai wani abu ya faɗi wani, suka ce Allah ya abu ne. Wani zai zo sai ya rinka gaya kuma abubuwan da yake buƙata, ya rinka faɗan abubuwa, bayan ya gama sai Allah ya ɗauke ransa, sai ya ce kai wannan kamar ya san zai mutu. To ilhamin da aka yi masa kenan, sai ya rinka gaya muku abubuwan da yake buƙata, abubuwan da ya tsara, abubuwan da ya dama na ban mamaki, sai kuma ba zai jima ba sai ya bar muku duniya. To sai ka ga ana ta mamaki ce kai wannan mutum kamar ya san zai mutu. To bai san zai mutu ba. Amma dai Allah ne kawai ya masa wannan ilhami ya faɗa, ya faɗa ko sai ya dace. To wannan hanya na farko kenan, shine hanyar wahayi. Mun fahimta? Allah ya ce illa wahayan, sai wahayi, aw min wara'i hijab, ko kuma a bayan hijabi Allah ya yi magana da kai kana ji. Wannan kuma mutum biyu ne kawai wanda Allah ya keɓance da wannan falala ɗin, da wannan daraja, da wannan matsayi: Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya tabbata ana ce da shi kalimullah saboda Allah ya yi magana da shi. Ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa kaza wa kaza. Qala menene?
خذها ولا تخف سنعيدها.
Me ya ce?
قال خذها ولا تخف.
Qala khuzha wa la takhaf.
أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب.
Sai ya ce me? Sai ya ce masa me?
قال ألقها يا موسى.
Yawwa, alqiha din nake nema. Sai ya ce masa alqiha. Bayan Annabi Musa ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala sai yana masa magana.
Ya ce ya Musa, me ke a hannunka? Sai ce sanda ta ne, ina yin kaza, ina ya faɗi abubuwan da yake da sanda, sai ce jefar da ita. Sai jefar, ta zama maciji. Ya ce kusa ha wala ta khaf, kama kar ka ji tsoro. Inni ana Allah, ni ne Allah. To kaga a nan Allah ya yi magana da Annabi Musa, har ma da Annabi Musa ya yi ji daɗin maganan Allah, ya ji daɗin maganan Allah, sai ce ya Allah Anzurni
أرني أنظر. أرني أنظر إليك.
Arini anzur ilayka. Sai ce ya Allah ka bani dama in ganka. Da ya ji daɗin maganan Allah sai ya wuce wannan limit ɗinsa, ya ce ya Allah ka bani dama in ganka. Ya ce lan tarani, ba za ka gani, walakin zur ila jabal. Ya ce sai dai ka dubi wannan dutse, in istaqarra makana fa sawfa tarani. In dai zan haska dutse da haske na, in dai dutsen nan ya tabbata, to kai ma za ka iya gani. Falamma tajalla rabbuhu ila aljabal, menene kana dakkan ko? Shikenan lokacin da hasken Allah ya haska dutse, dutsen ya narke ya zama toka. Annabi Musa kuma ya faɗi ya suma. Sai Allah ya ce ka tsaya a matsayinka, ka gode ni da wannan falala, ba kowa ya samu damar ya ji magana kuma. Mun fahimta? To a nan ma akwai tawila da yawa wanda ba shine babin ba. Wasu suna cewa ai Annabi Musa bai ji maganar Allah da kunne ba, duk gashin jikinsa ko ta ina baya zuwa. To duka wayannan ana ƙoƙari a kawar wa Allah siffar magana. Allah ya yi magana da Annabi Musa, maganganunsa kuma kalimomi ne, harufa ne, kalimomi Annabi Musa ya ji kuma ya fahimta, sun yi communicating da Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma da yayi Isra'i da Miraji ya yi magana da Allah lokacin da Allah ya bashi ainihin salloli 50 da magana da Allah. Yana dawowa Annabi Musa ya ce ya yi yawa, ka koma. Ya koma kuma ya yi magana da Allah. Allah ya ce ka je, na rage maka. Ya sake komawa, ana ragewa har ya kai biyar. Duk Annabi Muhammad ya yi magana da Allah. Amma da Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dukkan ba wanda ya samu alfarman ganin Allah kan babu, sai dai kowa ya yi magana da. To Allah yana iya ba mu annabi sako ta magana, amma ba tare da annabin ya gan shi ba, shine min wara hijab kenan. Aw yursila rasulan, ko kuma in an tashi a turo masa mala'ika kan sako, wani lokaci ya zo cikin siffar mutane ya zo ya gabatar da wahayinsa, kamar yadda mala'ika Jibril ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin siffar mutum, ya samu sahabbai, ya zo ya zauna. Ta karanta arba'una hadis, hadisi na biyu ce iz ala alaina rajulun shadidu bayadi siyab wa shadidu sawadi shari. Suna zaune kawai sai suka mutum ya ta inda ya fito ma ba sani ba, kuma yana sanye da farin tufafi, kuma gashinsa baki, la yura alaihi asalu safar, ba wani alama na matafiya jikinsa, ba kura ba zufa, wala ya arifuhu minna ahadun, kuma ba wanda ya san shi cikin mu. Kaga dai ba dan gari ba kenan, in dai dan gari ka dole wani ya san shi, tunda ba dan bako ne, tunda bako ne kuma ta ina ya zo ba gari ba. Haka ya zo ya zauna ya durkusa gaban Annabi, ya yi wa Annabi tambayoyi, ya gama, sun matsala sannan ya ɓace kuma ta inda ya yi ma ba sani. Bayan ya tafi ne Annabi ya ce ko ya Umar, ka san wanda ya zo yi tambayar nan? Sai ya ce wallahu wa rasulu alam. Ce fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Ai malaika Jibril ne ya zo ya koya muku addini, ya zo ne ya koya musu addini. To kaga kowa zai wuya ina yake ya samu ya ga Jibril, ai ya bace. Mun fahimta? To saboda haka wannan kuma dukkan annabawa wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana tura musu mala'ika ya kai musu sako. Mun fahimta? Ya kai musu sako. Kuma shi ya kawo Annabi saƙon annabci ma gaba ɗaya. Ba shi ya zo ya ce wa Annabi ikra ba, Annabi ya ce wa ana biqari. Kuma Annabi ya gan shi cikin siffarsa, kuma da ya gan shi har zazzaɓi ya kama shi, don bai taɓa ganin irin abun ba.
Mala'ika Jibril da fuka-fukinsa guda biyu ya buɗe, ya rufe saman nan gaba ɗaya. Annabi ya kudu ya kwanta, ya ce a lulluɓe shi. Yana cikin kwanciya ɗin sai Allah ya ce ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Aikin ba na kwanciya ba ne, tashi ka kama wa'azi kawai. Mun fahimci wannan? To saboda haka wayannan su ne hanyoyi guda uku da Allah subhanahu ta'ala yake tura saƙo zuwa ga ainihin annabawansa da manzanninsa. Wahayi shi wahayi, magana ko tura ainihin ɗan aike. Daga cikin ɗan aike ko mala'ika Jibril shine aminul wahayi. Fa yuhiya bi iznihi ma yasha, sai yayi wa ainihin annabi din wahayin abin da ya ga dama. Innahu aliyyul Hakim, lallai shi Allah Maɗaukaki ne, hakimun kuma gwani na.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
Na Allah ya ce wa kazalika, hakan nan, auhayna ilayka, muka yi maka wahayi, ruhan, littafin mu na alqur'ani, min amrina, daga umarnin. Yace ta wannan hanyar ne muka yi maka wahayin Qur'ani. Qur'ani an kira shi ruhan saboda rayar da zuciya da Qur'ani yake. Idan zuciya ta ƙeƙashe, in mutum yana karanta Alqur'ani, zuciyan za ta farfaɗo kuma ta rayu. Mun fahimta? Qur'ani ya zama ruhi, Qur'ani ya zama shifa lima fi sudur, yana rayar da kuma warkar da abin da ke cikin zukata. Sai haka muka yi maka wahayi na ruhi, shine littafin mu, min amrina, kuma daga umarnin mu. Ma kunta tadri mal kitab, wanda da can kai baka kasance ka san menene ma littafin ba, walal iman, baka san ma me imani. Ma'ana kamin a saukar masa da Alqur'ani, annabi bai san Qur'ani. Wannan shine gaskiyar magana. Kamin a saukar masa da Alqur'ani, annabi bai san Qur'ani. Kamin a saukar masa da Alqur'ani, bai san menene imani da sharɗan imani ba. Ya san su ne bayan an saukar masa da Alqur'ani. Kuma annabin kansa shi ma ya tabbatar cewa bai sani ba. Don lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa cikin garu Hira, ya ce masa iqra, me ya ce? Ma ana bi qari'in. Inda ya sani zai ce ma ana bi qari'in ne. Ka yi karatu, ya ce kai, ni fa ban iya karatu ba. Ni ba mai karatu ba. Inda a ce akwai wannan littafin Qur'ani ya san shi kamin nan, kaga da zai ce ikra, sai ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ai bai iya ba sai da mala'ika Jibril ya koya masa. Ya sake abun nan lokacin da ya ce masa ikra, ya ce ma ana bi qari, su ma annabi yayi. Mala'ika Jibril ya kama shi ya rungume shi, ya sake ce masa ikra, ya ce wa ma ana bi qari. Haka aka maimaita har sau uku, sai mala'ika Jibril ya karanta masa ayoyin farko na cikin suratul Alaq. Da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, alladhi khalaqa al-insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Sai karanta masa wannan ayoyi, wanda da shi ne mabuɗin annabci ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce an ba shi annabci ne da ikra, an ba shi manzanci da mudassir. Da sai aka yi saɓani, wasu ayoyi suka fara sauka, wasu suka ce ya ayyuhal mudassir, wasu suka ce a ikra. Ikra shine farko wajen tabbatar da annabcin annabi, mudassir kuma shine farko wajen tabbatar da manzancin annabi. Saboda ikra ana magana da kansa ne, kai karatu, shine yanzu yayi karatu ya san addini ake magana. Amma mudassir aka ce umfa anzir, to kashi ka yi wa mutane gargaɗi, ka kira mutane. To yanzu kaga manzanci kuma dama isar da sako ne. To saboda haka a cikin ikra babu inda aka ce isar da sako.
Amma cikin Mudassir aka ce ya isar da wannan sako. Saboda haka manzon Allah ya zama manzon Allah da Mudassir, ya zama annabin Allah da Iqra. Kamin nan kaga ya nuna bai sani ba kenan. Mun fahimta? Haka kuma walakin sai Allah ce sai dai ja'alnahu nuran, muka sanya wannan littafin ta zama haske, na hadibihi mai nasha, muke shiryar da wanda muka ga dama, min ibadina, daga cikin bayin. Allah ya ce muna shiryar da wanda muka ga dama da wannan Alkur'ani cikin bayinmu, ma'ana Allah ne mai shiryarwa. Cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lallai kai ma mai shiryarwa ne zuwa ga tafarki madaidaici. A yayin da Allah shi ma yana shiryarwa, Allah kuma sai tabbatar manzon Allah ma yana shiryar da wanda yana shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici. To kuma akwai aya da take kuma saɓanin wannan ɗin, da Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta. A wancan ayan Allah yake lallai kai ba za ka iya shiryar da wanda ka ga dama ba. A wannan aya ce innaka la tahdi ila siratin mustaqim, lallai kai mai shiryarwa ne zuwa tafarki madaidaici. To kaga idan kaga zahirin ayan kamar suna akwai tunka da warwara tsakanin su, to amma kuma babu shi, saboda ma'anan hidaya in ake dubawa. Akwai ma'anan hidaya kashi biyu, hidaya na dalala da kuma hidaya na tawfiqa. Mun fahimta? Hidaya na dacewa da kuma hidaya na shiryarwa. To wanda manzon Allah yake yi shine na shiryarwa. Manzon Allah ya karantar da mu, ya karantar da sahabbai, sahabbai sun karantar da tabi'ai, tabi'ai sun karantar da tabi'i tabi'in, har ya zo kan har ya wayi gari kai man ka haifi ɗa yaro, kana za ka ɗauke shi ka kai shi makarantar allo a koya masa, za ka kai shi islamiyya a koya masa, za ka kai shi gaban malami ya koya masa. Me ake koya masa? Duka addini. Mun fahimta? Addini. A nan an dace ya haddace Ƙur'ani, ya fahimci hadisan manzon Allah, ya fahimci ibada. Mun fahimta? Duka zai iya fahimta. Wa ya koya masa, wa ya shiryar da yaron nan? Wayannan maluma ne da mahaifinsa da yi ƙoƙari ya kai shi. To amma kuma kashi zai iya ga Ƙur'ani, ga hadisi, ga waye, kuma ya bar addini. To wancan shiryan kuma uban sai dai baƙin ciki ya kashe shi, don ba daɗi zai ji ba, amma kuma ba yanda ya iya, ba yanda ya iya. Yaronsa kawai shikenan da ya je America karatu shikenan ya dawo ya ce babu ma Allah. Ko in ya je Germany ya zama free thinker, ko in ya je kaza shikenan ya zama gaba ɗaya shi ya zama philosopher kawai shikenan. Amfani da ƙwaƙwalwa kawai, ba ruwansa da addini. Duk abin da ka kawo sai ya ce maka kai ya wannan nature ne kaza da sauransu. Kai ta bugawa babu, ya riga ya kuɓuce maka. To irin wannan shiryarwar ne ake cewa annabi shi kansa ba zai iya shiryar da wanda ya ga dama. Annabi Ibrahim ya yi, ya yi, mahaifinsa bai shiryu ba. Annabi Nuhu ya yi, ya yi, matarsa da ɗansa sun halaka. Mun fahimta? Sun halaka. Annabi Lut matarsa ta halaka. A gidajen annabawa suke. Ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babban sa gashi ya mutu ba musulmi ba. Mun fahimci wannan? To kaga wannan duka ana tabbatar da cewa duk son ka da kake son mutum ya shiryu, in Allah bai yi masa muwafaka ba, ba zai taɓa shiryuwa ba. Wancan shiriya na muwafaka ne a hannun Allah subhanahu wataala. Amma wannan kuma ba zai baka dalili ka kwanta ka ce a tunda Allah ne mai shiryawa, in yaron ya tashi ya nemi ilimin sa, ya nemi tarbiyyar sa, babu. Sai ka koma kan innaka latahdi ila siratal mustaqim. Mun fahimci wannan? Sannan wannan ayin na tabbatar da cewa hadisan annabi shiryarwa suke, ba wai batarwa ba. Akwai wayanda su suke fada da hadisan manzon Allah, suna cewa hadisan manzon Allah batarwa suke. Wai hadisin annabi zai batar da kai in ba ka hada da fiqh ba. To kamin a samu fiqh, me aka fara samu? Ina ne fiqh ya samu kujeran zama? Akwai fiqh babu hadisi ne? Duk wani fiqhun da bai da goyon bayan hadisi rusasshen fiqh ne, ba zai tsaya ba. Mun fahimta? Duk wani fiqh in babu goyon bayan hadisi akan fiqh ya zama mai tatsuniya ne da ra'ayi ne na kawai malami. Shi yasa kowane matsala in dai maganar fiqh ne sai ka kawo masa dalili, ka kawo masa dalili ko Qur'ani ko hadisi ko ijma'i, shine wannan matsalar za ta samu tsayuwa.
To amma wasu suna ganin cewa karanta hadisi zalla ko karanta hadisi yana fatar da mutum, kuma Allah ya ce innaka latahdi ila siratin mustaqim. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu nashi da zai bata. Babu wani. Wani sahabinsa, in Annabi yana magana yana rubutawa, sai sahabbai suka ce a'a, me yasa kake rubutawa? Wani lokaci Annabi zai yi magana cikin fushi, wani lokaci Annabi zai yi magana farin ciki, wani lokaci Annabi zai yi magana ma bai san ma yayi ba. Saboda haka kar ka abun nan. To da ya ga Annabi, Annabi ya ce duk abin da ya fita baki na ina ka ɗauka, babu wani abu da zai fita baki na nan ba alkhairi. Saboda haka babu wani abu na hadisi Annabi da za a ce zai batar da mutum. In kaga hadisi ya batar da kai, a kai bacecce ne da mace. Yau sai dai kai bacecce ko kuma ka je wajen malamin da zai batar da kai. Amma dai zaka je gaban malami ya fassara maka hadisi, hadisin zai shiryar da kai. Kuma babu hadisin Annabi da yake karo da juna. In kaga hadisi da hadisi sun yi karo da juna, to kai ne a kwakwalwanka akwai wannan karo. Yawa, amma in dai za ka samu malami da ya fahimci hadisin sai ya warware maka wannan shi. To kuma yanzu babu wani abu da mutane suka tashi faɗa da shi yanzu kamar Annabi da kuma hadisansa. Yaƙi musamman fa ake bazawa yanzu, yaƙi ne sosai ake yi da hadisan manzon Allah. Wani lokaci kai ma har za ka iya zama kai ajin nasu ne baka sani ba, don za a jefa maka shubuwa ne ka zo wajen hira ka rinka faɗan wa'annan shubuhohi ne, a nuna maka cewa ba a aiki da hadisin Annabi, cewa hadisin Annabi ba za a aiki da shi sai malamai sun yi aiki da shi. Yanzu malami ne zai hana ka aiki da hadisin Annabi? Don malami bai yi aiki da hadisin Annabi ba sai kai ka ƙi aiki da hadisin Annabi. Dama akwai sharaɗin cewa kamin ka yi aiki da hadisin Annabi sai malami ya yarda. Akwai inda aka faɗi wannan? Babu. Iya abin da ake buƙata ingancin hadisin da kuma alaƙar hadisin da matsalar kawai shine. In dai hadisin ya tabbata daga manzon Allah ne ya inganta, kuma hadisin yana dalala ne akan wannan matsalan, baka da wuri baka da ma zabi. Haka Qur'ani ya ce baka da zabi. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haka Allah ya ce mumini dai kam in dai ka yarda kai mumini ne, manzo Allah ba zai hukunta hukunci ba, ba zai faɗi magana ba, ko Allah ya faɗi magana ka zo kana zabi in yi ne ko kar na yi, waye daga cikin malami yayi ko kar na, babu wannan. Wallahi ba a ɗaura hukuncin aiki da maganar Annabi akan malami sai malami ya yi kamin ka yi wannan, ba taɓa yi ba wallahi. Duk wanda ya ce haka kuma lallai akan kuskure yake, shi ma zai zama ajin na masu rusa maganar Annabi. Mun fahimci wannan? Saboda haka ga kuma wayanda suka da'awan Qur'aniyya, su suka ce su kan ma kwata-kwata babu ruwan su nawa da Annabin ma. E karki Annabi, karki Qur'ani zalla. Kaga sai suka manta cewa Qur'ani kuma Annabin ne ya kawo. E kuma sun ce ba su babu ruwansu da Annabi. Wa ya gaya musu Qur'ani Qur'ani ne? Tukuna ma suka riƙe Qur'ani, waye ya ce musu Qur'anin nan Qur'ani ne? Wa ya ce musu Qur'ani nan littafin Allah ne? Wa ya ce musu ayoyin nan haka aka jera su? Wa ya gaya musu cewa Fatiha shine na farko, Bakara shine na biyu? Kaga suna abin da sun san har ga Allah ba su yi wanda ba yanda za ka yi kai addinin nan babu maganan Annabi a ciki, wallahi ba zai yi ba. Kamar yadda ba zai taɓa yiwuwa ba ba ka yi addinin nan ba tare da ka samu taimakon malamai ba. Dukkanmu nan za ka samu wani mafarin karatunsa daga wajen malami ne, mafarin karatunsa daga wajen malami ne. Ƙur'ani wani ne ya sa maka babbako, ya sa maka farfara, ya zo har kuka zo haɗa baƙi da sauransu duka. Za ka ga malami ne, malami ne zai karanta da kai qawaidi, alari, har ka zo ka fahimci arba'una hadis, har ka zo ka fahimci hadisin Annabi. Ba yanda za ka yi kai ibada babu su. Ballantana ka ce ka tsallake ba ruwanka da Annabi. To in ka ce ba ruwanka da Annabi, ka ai ba ruwanka da malamai ma kenan. Annabi ma ka ce babu ruwanka da su da shi, ballantana malamai. Za ka rungumi Qur'ani tunda ka iya larabci, ka karanta fahimtar da larabcinka ya baka, sai ka yi aiki da shi. An taɓa yin addini a haka? Su Larabawa wannan kan ba Larabawa ba ne? Da aka saukar da Qur'ani kuma aka ce mana, aka ce wa Annabi me? Mun ka saukar kuma ka da Alqur'ani litubayyana lahum ma nuzila ilayhi. Haka Allah ya ce.
Mun baka Qur'anin nan don kai musu bayani, don kai musu bayani. To da sai a ba su kawai su yi wa kansu bayani tunda Larabawa ne. Amma su ma Larabawa karantar da su aka yi Qur'ani fa. Sannan kai baki ka ce larabcin koya kai, sannan ka ce kuma larabcin ka ya ishe ka ka san Qur'ani, zai yi? Kasan kana yaudaran kanka, kana ƙoƙarin yaudaran mutane. Saboda haka akwai buƙatar mu ne mu farfado. Ba duk wani kira da ake irin wannan haka za ka saurara ba. Watsi da wannan maganganun ma kawai, ka riƙe abin da ka tashi ka sani, ka dubi malamai ma al'alari ya riga ya fayyace maka. Ku tambayi malamai, waqtadi bima bil muttabi'ina li sunna. Sai ka dubi wanda yake bin sunna, su za ka yi koyi da su. Wannan shine zaman lafiyanka. Mun fahimta? Saboda haka akwai wanda suke fada da wannan. Kuma Annabi sallam ba inda zaka cire shi cewa baya shiryar da mutane. Allah ya ce siratillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Tafarkin Allah wanda yake shi Allah shine wanda dukkan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa nashi ne. Ala, Allah ya ce ka saurara, ila Allah tasirul umur, lallai dukkan al'amura suna komawa ne zuwa gare shi. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da istiqama akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangijin Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi, ya tabbatar da mu akan sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar sahabbansa yardaddun Allah subhanahu wa ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.